عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظمأ ويروي لنا المبتدأ والخبر.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi almakkiyul Qurashi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne. Salati da aminci i tabbata ga ɗan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya watan Ramadana ya zama wasu kwanaki ne ƙidaddugaggu da suke zuwa su wuce kamar yadda gajimare ke zuwa ya wuce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi na watan Ramadan a kanku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. Allah ice la'allakum tattaqun. Manufar wajabta muku azumin watan Ramadana shine ku samu taqwa, ku samu tsoron Allah, ku kame daga saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Azumi yayi muku tarbiyya cikin idan Allah ice ku yi ku yi, cikin idan Allah ice ku bari ku bari. Wannan ita ce manufar azumi. Aka hana ka cin abinci, aka hana ka shan abin sha, aka hana ka gulmar jama'a, aka hana ka zaluntar bayin Allah, aka hana ka yasassun zance, aka hana ka, aka hana ka, saboda hakan ya zame ma tarbiyya. Idan za ka iya yin wata guda baka cin abinci da rana, wannan yana nuna ya kamata ka iya ƙarar da rayuwarka baka cin haram. Idan za ka iya haƙuri wata guda baka sha abin sha ba, ya kamata ka yi haƙuri daga shan abin da yake haramun ne. Idan za ka iya yin wata guda ka kame gannanka daga ganin tsiraici, abin da yake haramun ne, ya kamata a rayuwarka baki ɗaya ka iya yin haƙuri da abin da yake haramun ne, kada ka kalla. Idan ka iya yin wata guda baka saduwa da iyali da suka halatta a gare ka, to lallai ya kamata ka iya rayuwa baka saduwa da matan da suka haramta a gare ka. Wannan ita ce manufa ta wata ta azumtar watan Ramadan. Shi isa Allah ice la'allakum tattaqun. Wannan kuma sikeli ne mai girma da zai sa ka gane an karɓi azumin ka ko ba aka karɓa ba. Ka auna kanka a tsakiyar watan Ramadan, auna kanka a ƙarshen watan Ramadan, auna kanka bayan sallah, ka ji cewa tsoron Allahnka ya ƙaru ko kana nan yanda kake kafin ka shiga cikin watan Ramadan. Idan ka ji tsoron Allahnka ya karɓu, to ya ƙaru, to gwargwadon ƙaruwarsa, gwargwadon sa rai da ake yi kaya azumin ka daidai an karɓa. Gwargwadon yanda ka ji tsoron Allahnka bai ƙaru ba, gwargwadon rashin wato ainihin karɓa azumin ka, saboda la'allakum tattaqun, an sa ku ku yi azumin ne saboda ku samu tsoron Allah. Allah ice ayyaman, wasu kwanaki ne, ma'adudatin, ƙididdigaggu, ba ta muka ku ta azumi a rayuwarku baki ɗaya ba. I wallahi, kwanaki ne ‘yan kaɗan ƙididdigaggu. Ga mu har mun zo cikin goman ƙarshe, mun yi 20 da wani abu a cikin wannan watan, kamar yau muka fara, ga mu mun wato ainihin ci, mun cinye goman farko, mun cinye goma wato ainihin ta biyu, yanzu a goman ƙarshe muke. Ita ma goman ƙarshen yau muke cinye rabinta. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ka sani duk lokacin da wani yini ya wuce, kwanakinka ne yake ƙarewa, kusantar kabari kake yi, kwanakin da aka tsaga maka su ne suke ƙarewa. Wannan goman ƙarshen goma ce wadda a cikinta ake da wani dare wanda ya fi darare baki ɗayansu albarka. Babu wani dare da Allah ya halitta a duniya da wato ainihin ya kai wannan dare albarka ɗin. Ba ko wani dare ba ne face daren Lailatul Qadri, wanda wato ainihin Allah ya saukar da alkhairai a cikinta, wanda kuma wato ainihin ya fi watanni 1000 albarka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Lailatul Qadri, Allah ya ce kun ga daren Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, shine ya fi alkhairi fiye da watanni guda 1000. A cikinta ne Allah ya saukar da Qur'ani. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna, tabbas Musa Allah, Allah ya ce Musa Allah saboda ya nuna ma ya isa, ice anzalnahu, mun saukar da Qur'ani ne fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadr muka sauko da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya subhanahu wa ta'ala. Daga nan kuma ya ringa saukar da shi tsakure tsakure ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Tsawon shekara 23 aka kalmala mana wannan Qur'ani. Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau ne muka cika muku wannan addini. A filin Arfa ranar Juma'a Allah yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an cika wannan addini din, an saukan madda Qur'ani cikakke. Allah mai girma ya girmama wannan dare, Allah mai karamci ya karrama wannan dare, Allah masani kuma mai hikima ya wato ainihin saukar da mala'iku, ba ma mala'iku kaɗai ba, cikin su hadda mala'ika Jibrilu shugaban mala'iku a cikin wannan dare. A cikin wannan dare na Lailatul Qadr Allah yana saukar da mala'ikunsa, da wato ainihin shugaban mala'ikunsa shine Jibrilu, wanda Allah ya bawa amanar wahayi, wanda shi Allah yake turawa ga kowane wato ainihin annabi ya kai masa saƙon littafin da aka aiko shi da shi. Allah ya ce wato ainihin tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka a cikin daren Lailatul Qadr, war ruhu da mala'ika Jibrilu a cikin ta. Allah ya ce bi izni rabbihim min kulli amr, da izinin ubangijinsu suke sauka a cikin wannan dare din. Allah ya sanya wato ainihin wannan dare na Lailatul Qadr daga farkonsa zai tabbata cikin aminci, duk wanda ya dace da shi zai tabbata cikin aminci har wato ainihin alfijir ya fito. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, tana da cike da aminci daren Lailatul Qadr har wato ainihin alfijir ya keto. Imamu Qatada da waninsa suke cewa tuqda fiha al-umur, a cikin daren Lailatul Qadr a cikinsa ne Allah yake zartar da al'amura. Duk abubuwa da kake gani, wane ya haihu, wane a shekarar nan ya mutu, wane ya yi aure, wane ya yi kuɗi, wane ya talauce, wane ya karye, wane ya yi haɗari, wane ya yi mura, a wannan dare na Lailatul Qadr Allah yake shirya wato ainihin komai da zai faru a cikin shekara. Ka yi ƙoƙari lokacin da ake tsara rayuwar mutane ta wannan sabuwar shekara da za a shiga, ya zama kana gaba ga Ubangijinka, kana roƙonsa alkhairi don a rubuta maka alkhairi. Suka ce wato ainihin tuqaddarul ajalu wal arzaqu, a cikin wannan dare ne Allah yake kaddara ajalin mutane da arzukansu, in ji wato ainihin Imamu Qatada. Yace gashi nan Allah yana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim, a cikin ta ne ake wato ainihin tantancewa, Allah yake warewa yayi bajetin na dukkan wani al'amari wato ainihin da zai faru a cikin wannan shekara ɗin. Ya ku ‘yan uwa masu girma, daren Lailatul Qadr dare ne wanda yake cike da albarka. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Qur'ani a cikin wani dare wanda yake cike da albarka. Inna kunna munzirin, a cikin kuma daren Lailatul Qadr ne Allah ya saukar da Qur'ani. Allah kuma ice dare ne wanda yake cike da albarka. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yayi sallah cikin daren Lailatul Qadr, ya sallaci daren Lailatul Qadri, to za a yafe mar abin da ya gabata na zunubansa. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu dage don mu samu wannan falala ta wannan dare din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dagewa cikin dararen Ramadana wajen ibada, ya dage da karatun Ƙur'ani, yana rangada Ƙur'ani a cikin wato ainihin dararen Ramadana. Babu wata aya da take magana akan rahama da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi zai biyo ta kanta face sai ya tsaya ya roƙi Allah rahamarsa. Kuma haka ba zai taɓa biyowa ta kan wata aya ta azaba ba face sai ya tsaya ya roƙi Allah tsarinsa daga azabarsa subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan dare ɗin, Annabi yana a cikin dararen Ramadana, Annabi yana ƙara zage dantse wajen haɗawa tsakanin karatun Ƙur'ani da sallah da addu'a da tintintini cikin wato ainihin abin da zai faru ranar alƙiyama da kuma gaba gamuwa da Ubangijinsa. Wa'annan ayyuka ɗin, sallah, karatun Ƙur'ani, addu'a, tintintini a cikin me zai faru da kai ranar lahira, tafakkuri a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wannan su ne mafiya girman ibadoji da ake yi a cikin dararen watan Ramadana, musamman a cikin daren Lailatul Qadri. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani Imam Ibn Sufyan bin Sa'id Sauri yana cewa shi a wajensa ka yawaita addu'a a cikin daren Lailatul Qadri shine yafi falala fiye da a ce wato ainihin ka yawaita sallah. Wannan yake nuna ma ko da jikinka ya mutu, ko da ka gaji ba za ka iya tashi kai sallah ba, kana daga kwance kai ta addu'a, ka ringa roƙon Allah, kana zikirai, kana istighfari, kana wa Annabi salati, kana roƙon Allah alkhairansa na duniya da lahira. Da yan Lailatul Qadri ba a ce wai idan ba za ka iya sallah shikenan ka je kai bacci ba, ko da ba za ka iya wato ainihin miƙewa kai sallah ba, to kana daga kishin gide akan shimfiɗarka ka ringa wato ainihin addu'a, kana yin zikiri, kana roƙonsa subhanahu wa ta'ala. Don kuwa wato ainihin Allah ya siffanta bayinsa na gari, ya ce suna wato ainihin zikiri, suna roƙonsa a kwance ko a zaune ko suna tafe. Allah ya ce: "Inna fi khalqis samawati wal ardi la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar." Wannan ita ce siffar mutanen kirki. Ya kai dan uwa, ka siffanci da mutanen kirki, dan kuwa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda ike so, ike siffantuwa da su. Ko da wato ainihin waƙa zama kana ɗaya daga cikin su ba, in ka siffanta da ayyukansu sai Allah ya tashe ka tare da su. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani cewa daren Lailatul Qadri idi ne na masoya Allah. Daren Lailatul Qadri wani lokaci ne na shiga wato ainihin halwa, keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala shi da bayinsa. Dare ne da masoya Allah suke samun nutsuwa da Ubangijinsu. Dare ne wanda Allah yi masa albarka. Mu dage mu wato ainihin amfani ayyuka a cikin wannan dare, a cikin wannan dare maɗaukaki wanda wato ainihin ya fi darare guda 1000, wanda wato ainihin a wannan goman ƙarshe ɗin babu wani abu da za ka ribata da ya kai wannan dare. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshe ta shigo, shadda mi'zarahu, sai ya ƙara ɗaure ɗamararsa, wa ahya ahlahu, ya wato ainihin wa ahya lailahu, ya raya daransa da ibada, wa aiqadha ahlahu, ya tashi iyalinsa su ma ayi ta ibada, baya kashe fitila a wato ainihin goman ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, take cewa na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu a ganin ka ya manzon Allah, idan na ga daren Lailatul Qadri, na dace da daren Lailatul Qadri, gaya mini me zan roƙa, tunda na samu wani dare wanda wato ainihin khairun min alfi shahrin, me zan roƙa ya manzon Allah? Matso kusa ka gane addinin Allah, addinin da aka turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba addinin yi wa mutane azaba ba ne, ba addinin kuntatawa mutane ba ne, ba addinin kawo wa mutane abin da za su iya ba ne. Addini ne na sauƙi, addini ne da ike zuwa da abu wanda wato ainihin zaka iya, ba abin da ba za ka iya ba. Wataƙila da ni da Kai aka tambaya, muka fara lodo wa Aisha ayyuka da za ta yi, sai ta ji cewa dama dai kar ta ga daren Lailatul Qadr, saboda ba za ta iya ba. Amma da ta tambayi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam me za ta yi, sai ya ce da ita: "Ƙuli, ki dinga cewa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya kai, ya Ubangiji, kai mai afuwa ne, kana son yi wa bayinka afuwa, kai mun afuwa. Kawai wannan annabi ya ce ta dinga faɗa, ta yi ta maimaita wannan, don ko idan Allah ya ma afuwa, to shikenan, dama abin da ake nema aljanna, to kuma za ka je ka shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi da mahaifinsa Umar bin al-Khattab, yake cewa wani mutum a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu mazaje a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uru lailatul qadri, an nuna musu daren Lailatul Qadr fil manami, a cikin wato ainihin bacci. Sahabban annabi da yawa suka kwanta bacci, sai Allah ya nuna musu daren Lailatul Qadr. Suka zo suke bawa annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa an nuna mana daren Lailatul Qadr a bakwai ɗin ƙarshe. Bakwai ɗin ƙarshe ai a cikin ta muke ko? To an nuna musu a bakwai ɗin ƙarshe. Wannan ya zo: "Ya Rasulallah, ni ma na gani, wannan ma na gani, wannan ma na gani." Sai annabi ya ce: "Ara ru'yakum qad tawata'at, na ga mafarkinku ya dace da juna duk a bakwai ɗin ƙarshen watan Ramadana." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sab'il awakhir, a cikin bakwai ɗin ƙarshe, ice faman kana mutaharriha, duk mai neman daren Lailatul Qadri, falyataharraha fi sab'il awakhiri, to ya neme ta a bakwai ɗin ƙarshe. Allah idatar da mu, isa mu cikin waɗanda za mu dace da wato ainihin ganin wannan dare ɗin da ibada a cikin wannan dare ɗin, kuma Allah ya karɓi ibadun namu. Allah ka ‘yanta mu a cikin wannan wata daga wuta. Allah ka sanya sunan mu a cikin ‘yan aljanna. Allah, idan ka rubuta sunan mu a cikin ‘yan wuta, Allah muna roƙonka ka goge, ka rubuta mu a cikin ‘yan aljanna. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka karɓi ƙiyamun lailinmu, Allah ka karɓi karatun ƙur'aninmu, Allah ka karɓi azumin mu, kar ya zama muna kishirwar banza. Allah ka tausaya mana ran da za mu gamu da kai. Allah ka azurta mu da aljannar ka maɗaukakiya. Ya hayyu ya qayyum, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.